Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotu a jihar Kano ta ba da umarnin tsare wasu matasa sakamakon garkuwa da wata matar aure. A daidai lokacin da ita ma wata kotu ta ba da umarnin tsare wani manomi bisa zargin keta wata jawara haddi mai shekaru 70. Ita kuwa rundunar 'yan sandan Najeriya ce ta cika hannunta ram da wasu masu kwamishen katin waya ta intanet, yayin da masana ilimin taurari suka ce sun hango cewa za a yi azumin bana a cikin yanayi na sanyi. Za mu karkare shirin da fanninmu na halin mutum sabulun wankansa, amma sai mun je ga fanninmu na biki bidiri tare da Aliyu Adamu Gwaram.
Alhaji, bana ina muka dosa ne dangane da siyayyar mu da ta yaran nan?
Dutse Closing Center.
Ya kuma ina maganar kaya kana wata magana?
Ni ma hakan nake nufi ta moriki, siyayyar kaya masu inganci, ƙarko, nagarta, mu je Dutse Closing Center.
Kamar ya, Alhaji?
Fitattun shaddoji, gezna, manya da ƙanana, yaduka 'yan India, Dubai, Turkiya, Kashmir, Filters, Arbana Plain, Verona, Seven Stars, Long Life, sai kuma Super Luxury. To ko ina za mu ga Dutse Closet Center?
Kwarai haka ne.
Kin ga kuma akwai sassauci na ragin kuɗi kaso 40% ga dukkan kwastomomin da suke siyayya albarkacin azumin watan Ramadan. Ga masu siyan ɗaiɗai ko sari, muna maraba da ku, babu irin kayanmu a jihar Jigawa da sauran jihohin Najeriya. Ta moriki in sanarwa 'yan uwa don mu mora tare.
Maza ku garzayo Dutse Clothing Center da ke Benin Ciroma kan titin Ciroma Line daura da Abbatuwa Dutse kusa da shagon Awal Bookshop a jihar Jigawa, Jigawa tarin Allah, ko kuma 08032332569.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da Saratu Muhammad Kiyawa cikin shirin Yau da Gobe. Shirin da kan kawo muku nau'ikan labaran da za su saje da halin da ake ciki. Kuma a yau za mu yi amfani da damar da Allahu Subhanahu wa ta'ala ya bamu don tunatar da al'umma akan tarbiyya. Idan muka ce tarbiyya, ba wai koyar da yaro magana ko tafiya kawai ba, a'a, tarbiyya tana nufin gina mutum gaba ɗaya da hankalinsa da halayyarsa, sai addininsa da kuma mu'amalarsa. Kamar yadda muka sani dai, da farko tarbiyya tana gina mutum nagari wanda zai amfani kansa da iyalansa da kuma al'umma. Sai kuma abu na biyu, zaman lafiyar ɗan adam a gida ko kuma a makaranta ko a kasuwa ko a harkokin yau da kullum ko kuma a ƙasa baki ɗaya. Sai abu na gaba shine tarbiyya tana hana aikata miyagun laifuka, domin duk wanda ya samu tarbiyya yana kuma jin tsoron Allah, ko da babu wanda ke kallonsa, zai kiyaye aikata muggan laifi. Musulunci dai ya koyar da mu cewa tarbiyya na farawa ne tun daga gida, domin gida shine tushen gina al'umma. Idan tarbiyya ta gyaru a gida, to al'umma za ta gyaru. Kuma ko da a musulunce fa, tarbiyyar iyali haƙƙi ne da ya rataya akan iyaye, ba wai zaɓi ba. Masu sauraro, a yau muna fuskantar ƙalubale da dama wanda suka haɗar da sakaci ga iyaye da tasirin wadatuwar wayoyin hannu da kafafen sada zumunta da kuma kwaikwayon al'adu marasa kyau. Amma Malam Umar Abbas Jahun ya ce tun da fari tarbiyya na farawa ne da zaɓin mata, ko kuma mu ce uwar 'ya'ya ta gari wacce ke ƙinƙisar 'ya'ya na gari. Amma ya ce a wannan zamani shi kansa neman auren akan fara a guraren da basu dace ba, kamar yadda malam ke shaida wakilin Ali Adamu Gwaram.
Ma'ana duk lokacin da mutum zai yi aure, ya wayi gari ya zama uwar da zai nemi aurenta mace ce ta gari. Bi ma'ana mace ce ta gari shine matar da ba za a yi Allah wadai da tsarinta ba. Ita kanta iyayenta mutane ne na ƙwarai, ta taso a gidan da yake na ƙwarai, ta samu tarbiyya da babu yin abin Allah wadai a cikin tsarin rayuwarta. Wannan matar manzon Allah ya ce ita ce ya kamata a nema. Malam Aliyu, sabanin haka yau in ka duba tsarin yadda muke neman auren, a gurin wani biki ne, a gurin wani shagalin fati, a wata hidima ce, a nan ne ake zaɓowa matan kuma da za a ce za a aura. Ran da matar mutum ta zama tana da ciki, to kalmomin da zai faɗa, addu'o'in da zai mata, yaron yana zuwa rayuwar duniya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'ar da za a yi masa.
Kazalika malam ya ce akwai iyaye, musamman ma mata, da ke renon cikinsu da ɗunguma manya-manyan ashariya masu maiƙo, wanda ya ce da dama idan aka haifi yaran ba sa sanin kimar addininsu.
In matarka tana da ciki, sai ka ji da bakinta tana yin ashar, sai ka ji mai gidan ashar yake, Malam Aliyu, sai ka ga ba ta kiyaye ina take tafiya da kafafunta, sai ka ga al'amuran matar ce fa mai ciki, Malam Aliyu, za ga tana raye-raye, tana kaɗe-kaɗe, tana bin waƙoƙi irin wanda sun ma saba wa karantarwa irin ta addinin Musulunci. Yau da haka za a haifi yaro ya wayi gari azkar da tahassunat da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba su ake koya wa yaran tun suna ƙanana ba. Sun tayi su ma da waƙe-waƙe da raye-raye da kallon fina-finai wanda bai dace da karantarwa ta addinin Musulunci ba. Sai a wayi gari zagin da yaro zaka ji yayi, wallahi alazim babba ma ba lalle irin wannan zagin ba. Alhali manzon Allah yana cewa sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Shi musulmi ya zagi musulmi dan uwansa ma fasikanci ne. Kenan yara tun suna ƙanana sun tashi da fasikanci, Malam Aliyu. Mun kai su makarantu, ba san kimar karanta littafin Allah na Alƙur'ani ba, ba san matsayi da daraja da girma irin na manzo sallallahu alaihi wasallam ba.
Amma duk da haka fa za mu iya gyara wasu abubuwan da muka yi sake da su, tunda dama can Musulunci ya riga ya ba mu mafita ta komawa ga Alƙur'ani da Sunna. Mafitar kuwa ita ce, idan yaro ya taso yana ganin iyayensa suna aikata kyakkyawan hali, to shi ma zai koya, domin tarbiyya ba magana kaɗai ba ce, har ma da aiki. Mu kuma dinga tunatarwa kanmu cewa tarbiyya ita ce gado mafi daraja da za mu bar wa 'ya'yanmu, ba kuɗi ba ko dukiya ko kuma filoti ko kuma tarin wasu kadarori. Da fatan za mu gyara kanmu mu kuma gyara gidajenmu da al'ummarmu. To har yanzu dai muna kan wannan batu, inda za mu leƙa makwabciyar jihar mu wato Kano ta Dabo Cigari, da muke samun labarin wata mahaifiya da ta yi yunƙurin miƙa ɗanta ga hukuma yayin da ta yi arba da bindiga a tare da shi, wanda a yanzu haka rundunar 'yan sandan jihar ta Kano ta sanar da cafke matashin mai suna Ididiyon James. Sadiku Ya'u na ɗauke da ci gaban labarin.
Lamarin dai ya faru ne a unguwar Panshekara, inda 'yan sanda daga sashen caji ofis na yankin suka kai ɗauki bayan samun kiran gaggawa daga mazauna unguwar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana cewa binciken farko ya nuna rikicin ya samo asali ne bayan mahaifiyar matashin ta gano bindiga a jakarsa. Kazalika Haruna ya ce an gano bindigar ne bayan mahaifiyar tasa ta ƙi bashi ita, abin da ya haifar da tashin hankali a gidan, lamarin da ya janyo hankalin mazauna yankin suka farga. Kazalika Haruna Kiyawa ya ƙara da cewa ranar 25 ga watan Janairun shekara 2026 da misalin ƙarfe 7:30 na yammacin ranar, jami'an ofishin 'yan sanda da ke Panshekara suka amsa kiran gaggawa. Mahaifiyar matashin ta bayyana damuwarta kan canjin halayen ɗanta tun bayan dawowarsa daga bikin sabuwar shekara. Sai dai bayan wannan badakala wanda ake zargin yaron ta a nakare, wanda daga bisani rundunar 'yan sanda ta ce an samu nasarar cafke shi, a halin yanzu yana tsare a hannun 'yan sanda.
Yanzu kuwa sai ƙungiyar masu sai da kaji da ke nan jihar Jigawa, inda shugabanta Bala A. Sani ya shigo yana godiya ga mai martaba Sarkin Dutse da Galadiman Dutse bisa shawarwarin da suka basu a daidai lokacin da ake shirin bikin naɗa shi a matsayin bardan sana'ar tsuntsayen Afirka da za a gudanar, har ma ya ce a ranar kaji za su sha wuƙa.
Sunana Bala A. Sani, shugaban ƙungiyar masu sai da kaji ta jihar Jigawa, kuma mataimakin sakataren ƙungiya ta masu sai da kaji ta Nigeria. On again kuma Allah ya rabauta ni da barde na sana'ar tsuntsaye, wanda a halin yanzu zan wakilci Afirka. Muka shigo wannan fage domin mu yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mu yi godiya ga mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dr. Muhammadu Nuhu Sunusi, mu yi godiya ga mai girma Galadiman Dutse Alhaji Basiru Nuhu Sunusi, mu yi godiya da hakiminmu na cikin gari Alhaji Jamilu Basiru Nuhu Sunusi. Irin wannan shawarwari da wannan fada ta bamu da gudunmawa da tiri-tiri wajen gudanar wannan abu har Allah tabbatar da shi, wanda za a gabatar da wannan bikin naɗi ranar Asabar mai zuwa 31 ga watan 1 a babbar fadarmu da take cikin garin Kano. Muna kuma godiya ga shugabannin wannan ƙungiya da shugabanninta na jiha ESCO da kuma ciyamominmu 27 na ƙananan hukumominmu da kuma members ɗinmu duk wanda.
A nan kuma masu ilimin taurari ne suka ce sun hango cewa za a yi azumin bana a cikin sanyin rana. Masana taurarin sun ce azumin shekarar ta 2026 zai zo da yanayin da aka yi shekara 10 ba a gani ba a sassan duniya. Ana dai hasashen za a ɗauki azumin farko a tsakiyar Fabrairu a kuma yi sallar azumin a watan Maris.
To Allah ya kai mu da aron rai da lafiya ya kuma ba mu ikon azumtar watan muna masu neman lada. Sai kuma batun wata kotu da ke jihar Kano da ta ba da umarnin ci gaba da tsare wasu matasa da suka yi garkuwa da wata matar aure har ma suka nemi kuɗin fansa, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Bilkisu Umar Ja'e.
Wata babbar kotu a jihar Kano ta umarci a ci gaba da tsare wasu mutum huɗu da ake zargi da sace matar aure a unguwar Sauna da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar. An gurfanar da waɗanda ake zargin, Usman Kafaɗa Kwata, Shafi'u Adamu, Jamilu Aƙilu, Muhyiddin Warawa, kan laifin da suka shafi haɗin gwiwa, fashi da makami da sace mutum. Masu gabatar da ƙara sun ce waɗanda ake zargin sun kai hari tare da sace Aisha Usaini a gidanta ta hanyar amfani da makamai. Sun tsare ta na tsawon kwanaki 9 biyo bayan kuɗin fansa naira miliyan 5 da iyalanta suka biya. Alƙalin kotun, Justice Maryam Sabo, ta umarci lauyan jihar, Barista Lamido Abba Soron Ɗinki, ya gabatar da shaidu a zaman kotu na gaba. Kotun na ci gaba da tsare waɗanda ake zargin har zuwa lokacin sauraron shari'ar ranar 19 ga watan Fabrairu.
To har yanzu dai muna batun kotun, inda wata babbar kotun jihar Kaduna da ke zamanta a garin Kafancan ta bayar da umarnin tsare wani manomi mai suna Timothy Ayok a gidan gyaran hali bisa zargin keta wata bazawara Irli. Ayok dai na fuskantar shari'a kan laifuka biyu da suka hada da lalata da aikata laifuka wanda ya saba wa sashe na 257 da 237 na dokar hukunta manyan laifuka ta jihar Kaduna na shekarar 2017. Lauyan jihar daga ma'aikatar shari'a Daniel Isa ya shaida a kotun cewa wanda ake ƙara ya yi wa wannan bazawara mai shekaru 70 fin ƙarfi a unguwar Tagama da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf a ranar 26 ga watan Disambar shekarar 2025. Lokacin da ake tuhumarsa da aikata laifin ya musanta. Daga nan sai mai gabatar da ƙara ya roƙi kotun da ta ɗage sauraron ƙarar don baiwa jihar damar tabbatar da ƙarar da ta shigar a kan wanda ake ƙara. Da yake yanke hukunci, alƙalin kotun Michael Eugene ya bayar da umarni a tsare wanda ake ƙara a gidan gyaran halin Kafancan. Eugene ya kuma ɗage ci gaba da sauraron ƙarar. Eugene ya kuma ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har sai ranar 5 ga watan Maris ɗin shekarar 2026. To Allah ya kyauta. Sai kuma labarin da ke cewa rundunar 'yan sandan Najeriya tare da haɗin gwiwar cibiyar yaƙi da laifukan intanet ta ƙasa ta bayyana cewa ta bankaɗo wata babbar ƙungiyar masu satar katin waya ta intanet da ta haddasa asarar kuɗin da ya haura naira biliyan 7.7. Zubairu Umar Madobi na ɗauke da ci gaban labarin.
Rundunar ce ta sanar da haka a shafinta na X, ta ce ƙungiyar na karkatar da katin waya da bayanan intanet na wani kamfanin sadarwa ta haramtacciyar hanya. Binciken ya biyo bayan ƙorafin da wani kamfanin sadarwa a Najeriya ya shigar, inda ya lura da wasu ayyuka na zamba da ba a amince da su ba a tsarin biyan kuɗaɗe da lissafin kamfanin. Binciken 'yan sandan ya nuna cewa an sace bayanan wasu ma'aikatan kamfanin ne, lamarin da ya ba wa masu laifin damar shiga muhimman tsarin kamfanin ba tare da izini ba. 'Yan sanda sun gudanar da sumamen a jihohin Kano da Katsina a watan Oktobar shekara ta 2025 tare da ƙarin mutum shida da ake zargi a babban birnin tarayya Abuja.
Daga jihar Kaduna kuwa, rundunar sojin ƙasar nan ce tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai suka ceto mutane takwas da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Kauru. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Khadija Yakubu Chamo na ɗauke da ci gaban labarin.
Wata majiya ta tsaro ta shaidawa kamfanin dillancin labarai ta Najeriya NAN cewa an ƙaddamar da aikin ne bayan samun sahihan bayanan sirri kan maɓoyar masu garkuwa da mutane. Majiyar ta ce rundunar haɗin gwiwar ta isa yankin da misalin ƙarfe 4:23 na yammacin jiya Laraba, sannan suka yi artabu da masu laifin, lamarin da ya tilasta musu tserewa zuwa cikin dajin tare da barin waɗanda suka sace. Waɗanda aka ceto sun haɗa da Rashida Musa mai shekaru 19 da Hafsat Nuhu mai shekara 18 da Zakari Sulaiman mai shekara 52, sai Hasiya Yahaya mai shekara 13 da Ahmad Yahaya mai shekara 14 da Ibrahim Saiba mai shekara 11, Salma Yahaya mai shekara 14 da kuma Sofhan Idris mai shekara 18. Majiyar ta ƙara da cewa jami'an tsaro na ci gaba da farautar waɗanda suka tsere domin cafke su tare da rushe hanyoyin aikata laifukan garkuwa da mutane a yankin. An ceto dukkan mutane takwas wanda suke cikin ƙoshin lafiya, an kuma miƙa su ga iyalansu.
To har yanzu dai muna batun.
Tsaron, inda rundunar 'yan dokar jihar Zamfara ta kama mota da ke ɗauke da abubuwan fashewa guda 954, in ji wakiliyar Asma'u Abdullahi Karkasara.
Abubuwan haɗa bama-baman da ana zargin ana shirin kai su ne ga 'yan ta'adda da ke jihar ta Zamfara. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Yazid Abubakar, ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, ya ce an kuma kama direban motar mai suna Mustapha Muhammad. Abubakar ya ce jami'an rundunar na musamman kan yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ne suka gudanar da wannan sumame bayan samun sahihan bayanan sirri. A cewar sa, ranar 27 ga watan Janairun shekarar 2026 da misalin ƙarfe 4:15 na yamma, jami'an yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ƙarƙashin jagoranci ASP Aminu Aliyu, bisa sahihan bayanai sun gudanar da sumaman wanda ya kai ga kama wani mutum da ake zargi da mallakar bama-bamai ba bisa ƙa'ida ba. An kama wanda ake zargin mai shekaru 38 yana tuƙin motar Toyota Corolla mai lambar rijista KUJ 933 EJ. Binciken motar ya kai ga gano abubuwa 954 cikin buhunan roba. Kazalika ya ce binciken farko ya nuna cewa an shirya amfani da kayan wajen ƙera bama-bamai da 'yan ta'adda ke amfani da su. Abubakar ya ce wanda ake zargin yanzu haka yana tsare a hannun 'yan sanda yayin da aka miƙa kayan da aka kama ga sashen kula da bama-bamai na rundunar.
Da haka ne za mu ja labulen shirin na yau a madadin kafatanin abokan aiki, musamman shugaban shirin Ali Aminu Falaki. Sai ni da na gabatar, Saratu Muhammad Kiyawa, ke addu'ar Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.